Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Malam mai nasara, wato a mun ganka ka duro jihar Kano a fusace sakamakon mun ga gwanin ka jiya an kwantar da shi, wato Bahagon Shagon 'Yan Sanda, kuma mun ganka ka shigo gidan, kuma an ce gwaninka ya ɗauki kayansa ya sa gyara. Ya wannan abu yake?
To wannan gaskiya ne, dan ina zaune na ga wannan al'amari wanda ni bai mana daɗi ba. An tura mana na gani abin bai ban daɗi ba, amma na san Allah shi ke komi. Faɗuwa ga gwani dama adoci. Kuma duk da mutum ya faɗi gwani irin shi an dinga yayata abin kenan, amma ai ba wani abu ne ba, ai yau ai gobe.
To amma malam, na ga an ɗauko kuma kiɗan Bahagon Shagon 'Yan Sanda, na ga kai ma ka dunkula hannu fa ka shigo fili, kada ba ce ko kai ka zo zaka tare damban.
A wannan kuma rai ne da ya ɓaci kawai, saboda ba su suka yi kiɗan ba kuma suka yi shi dole.
To wasu har sun fara cewa fa in ma ranka ya ɓaci dai ga Bahagon Alkawaji nan a tsaye.
A wannan kuma ai suna faɗi ne, ɗan ciki na me zan yi da shi?
To malam, to malam, mun gode. Aha, Dogon Shagon Abucin Gan shine dan Maiduguri, gashi nan. To ni na gaya muku wannan maza ci dariya, gashi nan dai shi dogo baya jira. Ta to a a a a a a, sai dai Allah ya kiyaye. To ga dai nan nan. To dogo, a wallahi wannan da billahi lazi, to ya fara kafa dogo. Billahi lazi dogo duka yake baya duba kai. La ila za a samu matsala fa, wallahi za a samu matsala, Allah kiyaye. A a a, to dogo sai ya sauke karin sai kai. Billahi lazi dogo shiga yake, na gaya muku don bannan za a samu matsala. Allah da kiyaye. Ga dai dan nan dogo fa. To dogo dan Borno. A ta dogo fa.
Za mu ɗauko best user wanda yake kudu, za mu da shi a bayan.
Na'am.
A duba mana record. Ka duba mana record.
To ya matso.
A gaya wa gurmarori da kudawa da arewawa, ba kuma wasan yara ake ba. Ba ma wasan yara. Mun faɗa muka ce yau akwai dan tsakanin Bahagon Sayyanu da shi da wani. Ko da wani zai bar wani, ya kamata a ce su zo da kansu da ce ya bar wani. Duniya ta gani, kowa ya sani. Kaga wannan abin da kuke yi, ‘yan kallon gurmada ba su mana adalci ba, su mana daidai ba. Ba su mana adalci ba, su mana daidai ba. Ya kamata duk abin da za su nemi ɗan wasan su ya zo tsakiyar fili da kansa ya ce na bar wani. Amma ba wai an zo za a filin wasa wai a zo a ce wani ya bar wani ba. Wannan ba daidai ba ne. Kuma za mu kare da wannan ba za mu kare ita ba. Kada ba wasan yara ne ba. Don haka shi ma ne shagon da zuwa wani ke zo ko kuma je mu ɗauko best user a can wurin. Ba ya yi wani hankali da idan ka bari sai ka ce a'a, ni na bar wa ne. Muna kiran kana da yawa ko ba mu ba. Za ka yi ba za ka san da wata su yi ba mu samu ko ne wasa za mu samu. Za ka yi sun ba dole ko za su dole. Idan sun maka dole ne ba za su dole ba. Da haka idan ka bari kai da kanka za ka ci ka bari, ko kuma ka bari ba ka hannu a
Wancan baya da kaga ba aiki da babu baya in baka yadda ba
To, gashi nan dai kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci.
Duniya take kallon mu idan to yanzu dai shi ne yaron shi yake yi, ba ruwa na da wannan, ba abin da dame da wannan.
To,
Yawa.
Bahagon Zayyanu bai zo ba, kuma an ce za a ba da minti 1 idan ba Manu Bahagon Zayyanu da aka ce an ban masa bai zo ba, wato za a ba wa Manu, shine zai yi final. To, su kuma gurmaɗa tunaninsu sun riga sun bawa Bahagon Zayyanu. To a wannan lokaci gashi nan dai har yanzu dai bamu ga towar Bahagon Zayyanu ba ya shigo wannan gida. To Bahagon Zayyanu dai ana cewa wai shi aka bawa, amma mana an ce yayi bayani in ya ban masa, mana ya ƙi yayi bayani da bakinsa dai bai yi bayani ba. Kuma gashi nan kamar an ce to shi dole aka yi masa, a kuma a nan ya nuna kawai shi ba bari ya ba. To kuma tunda ba bari ya ba, da ya bari zai karɓi lasfika da bakinsa ya ce a'a na barwa Bahagon Zayyanu. To wallahi bai bari ba, kuma gashi ya ce
Mun yi saƙon sauran minti 5.
To.
Bayan da gobe idan Allah ya kai mu, bawo Ramadan da shi da wani shagon garkuwa idan Allah ya kai mu.
Ta goban Allah kai mu za a yi wannan bayani.
Wallahi sai na mare ka kana zuwa nan kana faɗa.
To ga labaran nan.
Ina ma kai ka zo nan wallahi.
Ta ga labaran ga ta wadda suna wa Manu faɗa sakamakon cewa an yi da shi, shi ya ce ya yi yarjejeniya, shi ya ce bai bari ba. To ga Jamusawa nan suna muna.
An gama mu dora kawai ko yanzu in dai ya ce ya ba mai wallahi dole za a yi dambe. Ko yanzu ya buɗe baki ya ce ya ba mai wallahi sai a yi dambe. Ko yanzu ya buɗe baki ya ce ya ba mai wallahi ana dambe ne. Shi ɗan nan ne ina ne.
To ga nan dai suna nema su faɗa da ciyaman ɗin ga sanata tawa.
Magana ta cikin bai kamata kai magana ba.
To. Ɗan gyara ne. To ga nan dai a sama dai ta ɗau hazo a wannan lokaci.
Sani ba mutum bai yarda ba, ta haka ba magana ba ta gaba ce
Saboda haka
Ja baki da ka haka. Ka ji a'a bai kamata ka yi magana ba, ka ja baki ka shiru. Yawa.
To ga nan dai Manu abin ya yi masa ciwo a wannan lokaci, saboda haka Manu ma kuka yake yi a wannan lokaci.
Ci gaba da waƙa. Na alhaji hori ya tsaya ɗan sport sai ɗan sport, ɗan wasa sai ɗan wasa. Da haka ta mani shagon garkuwa. Idan mani bai so ba, alamu ba gwan dage ka shirya da ka za a yi bayani.
To ga dai dan bana taka tsakanin shagon abucin gan. Shagon abucin gan dai kun san shi yaro ne wanda za a ce kun san dai na cin shagon abucin gan, wato ba sai an gaya muku ba. Saboda haka shagon abucin gan ya shiga, billahi lazi ya riƙe, amma fa komai zai iya faruwa don na ga shi ba wannan a bajamushin akwai hannu. To shagon abucin gan fa ya dage duka yake kai, wallahi ga dai dan nan, ga dai dan nan. Ta wato ga coach din Jamus din yana ce a riki kasa, amma shagon abucin gan ya ɗauka karatun shi kasan yake duka. Ta wannan damba dai A dai bagon shagon habucin gan. Kai yaro, ai wannan dukan inda zaka daɗe kana yi, inda shagon habucin gan ne sai na tayu. Wallahi dai shagon habucin gan. Zaka ga kamar ya gaji ba ba gaji yayi ba. Wallahi dai Allah ya kiyaye. Gashi nan dai shagon habucin gan. Ka gani ko? Shi ma a'a, yaro ya rasa irin dukan da zai wa shagon habucin gan. Ai zaka yi. Ta. To ga dai nan a da yaron nan wanda ya yi semi final, wato shagon Bagon Inda daga ɓangaren Jamus, a shi kuma Bagon Kudawa daga ɓangaren Kudu, shine mai wando jeans ruwan toka. To ga dai nan nan la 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 ta ya kai kora, amma ya ce a yi haƙuri a dawo. To ga dai nan za a yi to mu gama. To an haɗu ba. To bago da bago ne dai dan ban sai inda ta yi. La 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 la, wallahi ya liƙa masa, wallahi ya liƙa masa, amma shi shi ma yayi mangara. La ilaha illallah, da mangara dai wallahi ina ganin mangara dai sai na nema ta sai kisa dan da mangara here yelayi. Kai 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 kai. Ya suba da shi, ya zuba da shi a tsaye ya dawo, amma ya sin ya dawo. Kai kai kai, Allah kiyaye, wallahi Allah kiyaye. Ya suba da shi a tsaye amma ya dawo ya sin. Kai kai. Ta. To ga nan kartowa. Ta. Ayya. Wata shegen mangara yake.
Jama'a, gobe idan Allah ya kai mu akwai final tsakanin Ramadan da shiga wani shagon garkuwa ga dan wannan take tsakanin Bahago ɗan gidan
To, ga bago ɗan gidan Ayuba da shi da ɗan Hausa. Ta.
Na hawa baban Umar, na hawa baban Umar ɗan Hausa ya ce na abinci za a nema, bari mu nemi na cefa ne a kan Bahago ɗan gidan Ayuba. Na hawa baban Umar ya ce bari mu nemi na cefa ne a kan Bahago ɗan gidan Ayuba. Alheri Allah ya kai wa jama'a ɗan sani. Jama'a, gobe idan Allah ya kai mu akwai gagarumin ɗaurin aure na Musa Fice.
Wanda za a yi a tafiya uku da misalin ƙarfe 10 na safe, Musa Fijo yana gayyatar al'umma ɗaurin auren shi gobe. Ha, ga dabban nan tsakanin Bahago ɗan gidan Ayuba.
To, Bahago ɗan gidan Ayuba dai yau gashi ya zo jihar Kano shi da ɗan Hausa. Ta.
Tiket ₦1,000 ne, la ilaha illallah. Mata 500, maza ₦1,000. A haba, ba kasuwa, ki zo a baki tunanin kasuwa bana. Yake aka kike zaune kawai sai ka ba kasuwa. Allah ya sauke. Allahu akbar. Abun babu daɗi, kuna ji kan shafa baban marmari. Wayo Allah. Ga dabban nan tsakanin Muhammad.